Assalamu alaikum mai saurare, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri. Kamar yadda kuka sani, ina cikin karanta muku littafin nan ne na Zuciyar Masoyi wanda Aisha Iya Bagudu ta rubuta. Sai ku kasance tare da ni Aisha Shehu Maman Tayin domin jin ci gaban labarin littafin Zuciyar Masoyi babi na 29. Daga Amerikan kai tsaye ƙasar Egypt suka nufa, ainihin mahaifar Abdallah kenan. A ranar da suka sauka ba tare suka kwana ba, Abdallah duk ya biya damu, gashi bai samu wani cikakken bacci ba saboda mungun sabon da ya yi da ɗumin jikin Aisha, kuma har gari ya waye bai ɗaura idanun shi akan Aisharsa ba, tana can cikin dangi. Wai liyafa aka shirya musu na musamman saboda waɗanda ba su samu halartar bikinsa ba. Abdallah ya dafa kai don ba yadda ya iya da ran shi. Biki sosai aka shirya musu, hankalinsa ya sake tashi don har dare bai ɗora idanun shi akan matarsa ba tun jiya da suka zo. Shi duk bai hana su yin komai ba, duk ma abin da suke so su yi, amma su bashi matarsa su dinga kwana tare suna tashi tare. Zaune yake a gaban tsohuwar kakarsa da daddare ya zabga tagumi yana kallon ta tamkar wanda aka wa mutuwa. Sosai hankalinsa yake a tashe fiye da kwanan da ya yi jinya, da dukkan alamu ma yau shi kaɗai zai sake kwana ba tare da ɗumin matarsa ba. Ya cire hannun shi daga tagumin da ya yi, ya daga kansa sama yana kallon silin ɗakin. Runtse idanun shi haɗe da na sanin zuwansa Egypt, shi fa gaskiya ba zai yarda da wannan tsarin ba. Ita ma tsohuwar rasa gane kansa ta yi, idan duk maganar da take yi masa bata samu wata cikakkiyar amsa ba har zuwa lokacin da shi ma aka shigo aka tafi da shi. Ita ko Aisha baiwar Allah duk abin da ya taru ya dame ta, ita gaba ɗaya al'amarin nasu ya fara firgita tunaninta, yayin da gefe ɗaya kuma tunanin Abdullah ya tsaya mata a rai, ta rasa yadda za ta fassara shi. A koda yaushe yanzu tunaninsa sake tsuma zuciyarsa yake, wanda har yanzu da suke Egypt babu abin da ya ragu sai ma daɗa ninkuwa da ya yi. Kwance take a fat ɗin Hajiya kakar Abdullah, ta yi zugun tana aikin da ya same ta yanzu. Gaba ɗaya ilahirin jikinta babu inda baya buƙatar ganinsa, yayin da ƙwayar idanunta ke ɗauke da buƙatar son ganinsa ko da kawai sau ɗaya ne a rana. Tana jin hakan ma ba wai don zai wadatar da ita ba ne, ta lumshe tsamammin idanunta tana sake jefa kanta cikin duniyar tunani da mamakin yaushe ne ma ta faɗa tarkon Abdullah har ta yi zurfi irin haka. Zuciyarta ke harbawa da sauri da sauri yayin da kowane fat na jikinsa ke sake buɗewa. Ta dafa saitin zuciyarsa ta shiga furta, me ke shirin faruwa da ni? Kar dai son Abdallah ne yake neman kama ni? A hankali ta ce, wayyo Allah, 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 kar ka sa son Abdallah ne ya shiga zuciyata ba tare da na shirya hakan ba. Tunaninta ya gangaro kan yadda ta tsinci kanta da irin rayuwar da take yi yanzu. Gaba ɗaya ba irin wacce ta tashi da ita bace, tamkar wacce aka canza wa duniyar da take cikin rayuwar da take yi, hatta halittun jikinta ba irin wanda take mu'amala da su ba ne. Wasu hawaye masu ɗumi ne suka silalo mata, gashi dai ta auri miji ɗan gaske wanda ya amsa sunan shi ta ko'ina, amma har yanzu zuciyarta cike take da tsoro da fargaba mara iyaka. Yanzu da take zaune a gidan kakanninsa ta sake gane su Abdullah irin asalin masu arzikin nan ne na sosai, don tun jiya da suka zo ta gama gane haka. A yau kuma sai aka fita da ita siyo mata suturar da za ta sa, daga nan suka tafi da ita gurin gwalagwalai da aka siyo domin ta. Sai da ta tsorata daga abincin da take ci yanzu zuwa inda take kwana ya sa tunanin innarta ya mamaye zuciyarta. Ta tuna suna can ko ƙwaya ɗaya daga cikin abin da take ci ba su samu ba. Kawai sai ta fashe da wani matsanancin kuka mai cin rai, sai da ta yi mai isarta babu mai rarrashinta. Ta tuna lokuta da dama idan ba su samu niƙan garin abinci ba a ranar sai dai su sha gari su kwanta. Ta ci gaba da kukanta har kanta ya soma ciwo. Washe garin Hajiya ta turo ta fito, Aisha kuma duk kunya da nauyinta ya hana ta fitowa. Da haka tana fitowa falon bayan ta gaishe ta, ta ce ta samu waje ta zauna. Waje ta samu ta takura jikinta waje ɗaya. Hajiya ta lura da yanayinta amma ta share bata ce ba da ita komai ba, domin ana can ana shirya mata inda za ta yi breakfast ne. Abdullah ya shigo yana zuba wani irin kamshi mai sanyi da sanyaya zuciya, wanda ya sa Aisha da ke zaune ta lumshe idanunta ba tare da ta san ta yi ba. Sanye yake cikin wata haɗaɗɗiyar riga ash color da baƙin wando jeans, gashin kan nan nasa ya sha gyara yana kwance lub-lub kamar ko da yaushe. Kamar daga sama ya ga Aisha zaune sai sheƙi take zubawa, zuba mata idanun shi yayi sosai, sai kuma ya ɗauke kansa zuwa kallon Hajiya ba tare da ya ce komai ba, amma duk da haka sai ya saki murmushi dan ya kasa ɓoye murnarsa, rabonsa da ita tun kwana 3 da suka wuce. Hajiya ce ta yi masa magana da harshen su, ya sake duban inda Aisha take yana ɗan yin murmushi ƙasa ƙasa, ƙarasawa ya yi ja hannunta suka bar falon, hannun shi zagaye da ƙugunta. Can wani ɗaki suka shiga, ya turo ƙofar ya jawo ta gare shi.
Sosai jikinsa har rawa-rawa yake yi. Dukkan su sai da suka sauke ajiyar zuciya na kewar juna. Ya ce, "Oh my God, Aisha, tunda muka zo sun hana mu ji ɗumin juna. Jiya gaba ɗaya kasa bacci ne." Ya ɗago kanta ya kalli fuskarta, ya ga hawaye na bin fuskarsa. "Ba ta da wuyar kuka," ya faɗa a ƙasar ran shi. Ya sa yatsansa yana ɗauke mata hawayen, sannan ya saki murmushi ya ce, "Hajiya ta ce ba za ki sake kwana gunta ba. Wai cikin dare kuka kike yi, da alamun kina son a kawo ki gurin mijinki ne." Aisha ta kalle shi a tsorace za ta yi magana, ya ɗora yatsansa akan bakinta ya ce, "Gara ma ki yi shiru, ga idanunki sun nuna, gara ke ma ki yi kukan ki, kin ji daɗi. Ni kasa kukan ma ne saboda an raba ni da sanyin idanuna." Ya sake matso da ita sosai yadda babu wani space da ya rage a tsakaninsu. A hankali cikin sanyi ya ce, "Tell me the truth, Aisha, baki missing dina ba?" Ya busa mata iska a fuska, ta ɗago suna kallon juna ido cikin ido. Ya kashe mata idanun shi ɗaya. "Ina jin kifa." Bakinsa ya kai ya sumbaci gefen wuyanta ya ce, "Ba za ki yi magana ba ko?" Kuka ta sake. Ganin Abdallah ya ki fahimtar ta, ya jawo ta kan doguwar kujera yana rarrashinta yana lasar sansar jikinta. Daga nan labarin ya soma canza, zip ɗin gaban rigar ta ya soma zugewa ƙasa zu. A hankali yake bin nonuwanta da bayan idanun shi, ganin yayi sun sake cikowa sosai, sun yi luwai-luwai da su. "Ya Allah," abin da ya faɗa kenan a ƙasar ran shi. Zaro sai daga cikin bra ya sa bakinsa kan nipples ɗinta ya soma tsotsa, yayin da ya ɗora ɗayan akan ɗayan yana murzawa. A hankali suke sakin numfashi. Kallonta yake yana son ta kalli cikin idanun shi. Ƙi ta yi don already kanta yana ƙasa. Yayi ƙasa da fingers ɗin shi ya soma shafa cikinta zuwa ƙasan mararta, bakinsa still na kan nipples ɗinta. Game ɗin ya fi fitar da Aisha daga hankalinta har ta manta da inda suke saboda wani irin daɗin take ji yana yawo a sansar jikinta. Sake ɗago masa dukiyar fulaninta ta yi sosai yadda zai ji daɗi. Shi ma Abdallah no wasting time kuma don kosi yayi ya rinka sarrafa su yanda yake so. Hannunta ta cunkusa cikin gashin kansa ta soma yamutsawa sakamakon jin hannun shi a kasanta. Ya zura fingers ɗin shi ɗaya ciki ya soma fingering ɗinta. Jikinta ya ɗauki kyarma, wasu wuraren na sake buɗewa a jikinta. Abdallah ya gama susucewa, kaɗan ya rage bai sauka a network ba, don da da hali mai gaba ɗaya zai yi ya huta da tarin sha'awarta da ke neman halaka shi. Sosai ya ci gaba da fingering ɗinta, ba ta jin motsin komai sai saukar numfashinsu. A hankali a hankali gaba ɗaya sun narke wa juna, sun gama fita hayyacinsu. Burinsu kawai su ci gaba da jiyar da kansu daɗi. Kankama Aisha Abdullahi a jikinsa ya soma kiss ɗin duk inda ya ci karo da shi a jikinta. Yana shirin yin mai gaba ɗaya suka ji bugun ƙofar. Aisha ta yi sauri ta gyara rigarta da Abdullahi ya soma cirewa, ta miƙe tsaye, shi ma da ƙyar ya iya miƙewa jin an ci gaba da knocking. A hankali jiki ba ƙwari ya isa ya buɗe, kansa a ƙasa, baya son a fahimci yanayinsa. Aisha kuwa na tsaye ta takure kamar mara gaskiya. Wasu 'yan uwan mamin sa ne ya gani tsaye, suka ce masu gyara amarya ne suka zo. Abdullahi ya shiga shafa kansa don ya kasa magana, don ko kaɗan matar ba irin masu son wasan nan ba ne, ko da yaushe fuskarta a kintse take. Don haka ya ɗan matsa gefe. Ɗayar ce ta shiga ta kamo hannun Aisha ta ja suka wuce. Abdallah ya bi su da kallon harara, suna ɓacewa shi ma ya zube a gurin jagof. Sun gyara Aisha sosai ciki da waje, kamar yadda za su yi wa diyarsu haka suka gyara wa ɗansu ita, don wani turaren jiki da aka turara ta da shi akalla zai yi wata ɗaya bai bar jikinta ba. Duk kuwa da na tsugunno wanda matar da ta zo ta tafi da ita ta sanya ta, sai da ta tsugunna a gurin Aisha abin har ya fi ƙarfin kuka. Jiki kuwa an gyara shi tas, an gyara mata fata kamar a inji. A hakan ma ranar Abdullah bai ganta ba, sai a washe gari suka fara biki, dan ma sun gajarta sai a ranar ya hango matarsa. Shi kansa sai da yi mamakin yadda Aisharsa ta koma kamar wacce aka sake haihuwarta. Ya yi zugun har sanda suka zo suka wuce yana kallonta yana haɗiyar miyo, yayin da ita kuma ta sunkuyar da kanta tana jin motsawar zuciyarsa. Biki aka yi sosai na gani na faɗa. Daga ƙarshe aka yi walima, a nan suka haɗa su Aisha suna zaune kusa da juna ana ta ɗaukar pics. Abdullahi ya ɗan kalle ta, gaba ɗaya duk ta gama ruɗa shi, ta tsuma shi, ta ci ado sosai. Kasa yi mata magana yayi, ita ma haka, duk da tana jin yadda idanun shi ke yawo a sansar jikinta. Abdallah yayi shiru yana tunanin yanzu ko yau ma da aka gama biki da ƙyar ne in za su bashi matarsa su kwana tare. Ya shiga zirga-zirga yana girgiza kai ya ce, "Kai da sake, ba zan yarda wannan al'adar tasu ba.
Mai shirin illata ni. Sannan a hankali cikin raɗa ya ce, "Ki shirya, gobe za mu koma Germany." Ta ɗan ɗago ta kalle shi kamar mai jin tsoron abin da ya faɗa. Da idanun shi amsa mata ta hanyar lumshe mata su. Aisha ta ɗauke idanunta ta sunkuyar da kanta. Su da suka zo da niyyar yi musu sati 2, sai gashi ya ce a'a. Kuma ko a yau ma Zunnu da Shema sai da suka ce ta roƙe sa su ƙara kwanaki akan wanda za su yi, gashi kuma yana neman rage kwanakin da za su yi. Ko gani suka yi tana ce ko gun Abdullah take son a dinga kai ta tana kwana, ai sai su ɗauka ko daga gare ta ne, ita ce ta matsa masa su tafi. Ta sake ɗagowa tana kallonsa tana girgiza kai, yayin da kallon ke sake tsima shi. Dauriya kawai yake. A hankali ta ce masa, "Mu bari kawai mu yi sati 2 ɗin kamar yadda ka ce." Ya zuba mata idanun shi sosai, kwata-kwata ita bata ma damu da rashin sa a kusa da ita ba. Ya ce, "Me yasa?" Ta ce kawai yadda ta faɗa da muryarta a hankali. Ta soma rikita masa lissafin. Abdullah ya ɗan ciza lips ɗin shi a hankali, sannan ya ce, "Ina, ba zai yiwu ba wallahi. Ke tafiya gida za mu yi gobe goben nan. Yanzu nan zan sanar wa Hajiya muna komawa." Ta kalle shi a razana da alamun da gaske Abdullah yake. Ya ce, "Yarinya, ki shirya kawai, kar ma ki ɓata mana lokaci." Ta ɗauke idanunta ta mai kanta gefe ta yi shiru. Ta san ya yi haƙuri. Har kusan one week Abdullah bai kusance ta ba. Ita ma a matsa take saboda mungun sabon da Abdullah ya yi mata, ga kuma tarin magunguna da aka ɗura mata. Hakan kuwa aka yi, da kan shi ya sanar da Hajiya maganar tafiyarsu, amma dole ta sa suka kara kwana ɗaya saboda ba a san maganar tafiyar tasu ba. Kwanan su 9 a Egypt sannan suka baro garin da ƙarfe 3 na yammacin ranar, da ɗumbin alkhairin amarya wanda bai misaltuwa a gare ta. Cikin dare suka sauka Germany. So mai saurare, bari mu dakata a nan, sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.